لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، وأهدني ويسر الهدى لي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Alhamis, 6 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 3, watan Mac, shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da fassarar Alkur'ani kamar yadda muka faro a farkon Ramadan a wannan masallaci mai albarka na Abdullahi bin Mas'ud da ke bayan kasuwar waya a Borno, Maiduguri. Allah subhanahu wa ta'ala datar da mu wajen faɗin daidai da kuma yin aiki da daidai. Jiya mun tsaya a ƙarshen ayar da take cewa: "Wallazina kafaru wa kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun." Yau kuma za mu tashi a "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Na'am, Allah mai ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Na'am. Kafin mu shiga fassarar ayar, akwai tambaya ɗaya wadda za mu amsa insha Allah. Wadda ya tambaya ya yi addu'o'i da yawa, Allah subhanahu wataala shi ma ya biya masa bukatunsa na alkhairi kamar yadda ya mana addu'a. Sannan yana tambaya, ya ce yana fama da istimna'i. Asali mai ce istimna'in? Malamai suka ce huwa jalbul mani bil yadi, shine mutum ya kawo mani, akramakumullahu, da hannunsa ko kuma da wani abu makamancin haka, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ce: "Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun." Duk wanda ya zakke ma ko kuma ya biya sha'awarsa koma bayan matarsa ko kuyangunsa, to fa ulaika humul adun. Lalle babban zunubi ne wannan, mutum ya ringa wasa da gabansa har ya kawo mani. Ya ce wannan al'adarsa ce, amma yakan tuba, sannan kuma sai kuma ya sake zuwa ya fada a cikin musibar. Ya ce mecece mafita? To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsamar da kai. Malamai suka ce shi zunubi yana bin lokaci, yana bin yanayi, yana bin wada'i. To duk lokacin da kake zunubi, sai ka ga cewa ka lura da kyau, ka ga menene yake janyo maka wannan zunubi. Misali, idan na kalli fim na batsa ne, sha'awa ta yake tashi, to lazim abin da za ka fara yi ba ma tuban ba ne, ka daina kallon wannan fim. In baka daina kallon wannan fim ɗin ba, ba yadda za a yi shaidanin ka ya rabu da kai. Ana fahimta? In kuma abokai ne, dole ka rabu da waɗannan abokan da suke saka ka afka cikin wannan zunubin. In ma fina-finai ne kake kallo, dole ka daina kallon wannan fina-finan. In kuma wasu sauraron wasu waƙoƙi mutum yake yi ne, domin waƙa takan sa zuciyar mutum ya ƙullu da munafurci, wannan zai kai shi zuwa son zunubi. Don haka istimna'i yana da illoli masu tarin yawa.
Daga cikin babban illarsa shine zai rage mazakutan mutum. Mutum sai lokacin da ya yi aure sai ya ga baya biyan bukatan matar shi. Wannan babban illa ce ai. Domin malamai suka ce idan mutum ya zo fitsari, ya gama fitsari, ba a so ya matsa wa waɗannan jijiyoyin da suke kan al'aura. Soft ne, suna da saurin karaya inda hannu za a musu mu'amala. Ana fahimta? To don haka mutum har a ce yana wasa da gaban shi da hannun shi har ya ga ya biya bukatansa, to ba ƙaramin musiba ba ne. Tuba kuma ana yi ne mutum ya hada da addu'a: Allah subhanahu wa ta'ala, ka cire wannan abin a cikin raina. Wannan yana daga cikin alkhairi. Malamai suka ce ko da so 1000 za ka auka cikin zunubi, matukan wannan zunubin yana damunka, wata ran Allah zai zo ya yi maka gaba ɗaya. Amma wanda yake zunubi yana alfahari da wannan zunubin, baya ma kallon aibin wannan zunubin, to wannan barin zunubin shi yana da wahala sosai. Amma wanda yake yi kuma yana jin babu daɗi, musamman a irin wannan lokaci da ake azumi, idan mutum ya dage da addu'a ya bar zunubi, in Allah yadda bayan azumi Allah zai taimake shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj." Ya ku taron samari, idan kun samu ba'a, kuna da iko, ku mazaje ne kuma kuna da abin da za ku yi aure, ku yi aure. Idan ba ku samu yin aure ba fa, to ku damu shaidan da azumi, azumin Litinin da Alhamis, azumi uku a kowane tsakiyar wata, ko kuma azumin Annabi Dawud alaihi salam, zai karya maka sha'awa. Da wannan shine babban mafita. Kuma muna maka addu'a da ire-irenka ga baki ɗaya, Allah subhanahu wataala ya karya ƙarfin sha'awa a jikinka in ba na halal ba. Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da kai a cikin wannan zunubi wanda yake Allah yana fushi da shi. Za ka ga daga cikin alamunsa aka ce mutum yana yawan kunyan mutane, mana baya son ya haɗa ido da mutane. Yana daga ciki mutum fuskansa za ta daina haske. Gashi musulmi ne yana sallah, ma fuskar shi ba ta da haske. Allah ya rufa asiri. Kowane zunubi ma haka ne. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah madaukakin sarki yake cewa: "Wa aqimus salata." Bayan ya cewa ya yi wa Banu Isra'ila gori, kuma ya ce idan suka gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam da littattafan da suke gaba gare su, ba su jirkata, ba su garwaya ƙarya da gaskiya ba, ba su ɓoye gaskiya ba, Allah subhanahu wa ta'ala zai sake ninka musu a alkawarin da ya yi, kuma zai sa su aljanna. Sai dai kash, sun bar alkawuran. Yana daga cikin alkawarin da Allah ya musu har da wannan al'ummar: "Wa aqimus salata", ku tsaye da sallah, "wa atuz zakata", ku bayar da zakka, "warka'u ma'ar raki'ina", ku yi ruku'i tare da masu yin ruku'i. A ta'muruna nasa, Allah ya ce, shin yanzu za ku ringa umartan mutane bilbirri, da aikata ayyuka nagari, wa tansawna anfusakum, alhali kuma ku manta da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, kuma kuna karanta littafi, afala ta'qilun? Allah ya ce, shin ba za ku yi hankali ba? Wasta'inu bis sabri was salati. Allah ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, wasta'inu bis sabri was salati, ku nemi agaji, taimako da haƙuri da yin sallah. Wa innaha, lalle ita sallah, lakabiratun, abu ne mai nauyin gaske, illa alal khashi'ina, sai dai ga masu jin tsoron Allah kaɗai, shine ga masu takawa, ga masu kaskantar da kai, su ne sallah ba za ta zama musu nauyi ba. Alladhina yadhunnuna, waɗanda suke zaton cewa, annahum mulaqu rabbihim, waɗanda suke da yaƙinin za su gamu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, lalle tabbas su kuma ga Allah ne makomarsu take.
Sun san da wannan, shi yasa za su kula da sallah. Allah maɗaukakin sarki ce wa aqimus salata, ku tsayar da sallah. A farkon wannan surar ta Baƙara mun yi bayani mai tsawo a wancan shekaran akan sallah. Sallah dai abin da ake nufi, in a luga ne ana nufin addu'a, in kuma a ibada ne, a shari'a ne, ana nufin ibada wadda yake da rukuni, wadda yake da wajibabbu, yake da mustahabbai, yake da kuma sifa. Allah ya yi alkawarin ma musulmai in sun tsayar da sallah, Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya su a cikin aljanna. Lalle sallah aba ce wadda yake abu ne wanda ake son musulmi ya kula da shi. Yau idan ka dubi sallolinmu za ka raina, ba yadda addini ya koyar da sallar nan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da sallah a baki ko a littafi ba, ya koyar ne a aikace. Ga yadda ake kabbara, ga yadda ake ɗaura hannu, ga yadda ake isti'aza, ga yadda ake istiftahi, ga yadda ake karatun Fatiha, ga yadda ake karatun sura, ga yadda ake rukuyi, ga yadda ake warware rukuyi, ga yadda ake tafiya sujjada, ga yadda ake zaman farko in sallah mai zama biyu ne, ga yadda ake zaman ƙarshe, ga yadda ake sallama. Duka addini bai bari ba, ya koyar. Idan muka ɗauki littattafanmu na sifatu sala, sai mu je zaure malamai su koya mana wannan sallar. Wani in ka dubi sallarsa, shi ma ba zai karɓa balle Allah. Domin wanda ya ba zo yi sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya koya masa sallar, sahabbai suka koya, ya zo ya yi wa sun rauni sallar gurab, kamar tsuntsu yana shan ruwa. Mutum shi zai yi sallah, sallar nan kanka za ka yi wa, amma sakan ɗaya wuf wuf wuf, ya yi ya gama, assalamu alaikum, ya tashi ya tafi. To sallah aba ce wanda yake ana son musulmai su kula da sallah, su kula da rukunan sallah, su kula da farillan sallah. Wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka. Sallah da zakka a cikin Qur'ani a wajaje da yawa sun zo. Wa aqimu salata wa atu zakata wa aqimu, ba sa irguwa, suna da yawa, akan hada su. Shi yasa Sayyidina Umar, sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, da ya karɓi khalifanci, mutane sai waɗanda suka yi ridda ko kuma wanda suka munafurci ya shiga ransu, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nan, ba za mu cire zakka ba. Sai suka hana zakka. Suna zuwa masallaci a yi sallah da su, amma ba sa ba da zakka. Inda zamanin nan ne, Abubakar duk zai kashe mu, wallahi duk zai kashe mutanen yanzu na zamani. Sai na Abubakar ya ce duk wanda ya hana zakka, ya raba tsakanin zakka da sallah, zan kashe shi. Umar bin Khattab ya ce a za ka yi haka, Amirul Mu'minin, bayan gashi Annabi ya ce idan mutum ya ce la ilaha illallah ya kuɓuta da jini shi? Ya ce ba ga ya raba zakka da sallah ba. Daga ƙarshe dai aka zo aka shiga ra'ayin shi. Ra'ayin sai na Abubakar shine daidai. Idan mutum ya ƙi cire zakka, kashe shi za yi. Watan kamar yadda mutane suke zato kawai zakkan na.